To fa, kamar yadda kuka fara ji a cikin wannan bidiyon, za mu saka muku cikakken bidiyon a nan gaba, amma muna buƙatar ku bayyana mana ra'ayinku, sannan kuma ku tsaya ku saurari wannan bidiyo har ƙarshe, domin kuwa mahaifiyar wannan yarinyar ta yi wani bayani wanda dole abin sai da ya ɗaure wa kowa kai, musamman ma a shafukan sada zumunta. Abin da ya fi jan hankalin shine yadda mahaifan wannan yaro wanda ya ɓata rayuwar wannan yarinyar suka fito suka nuna goyon bayansu ga ɗansu ƙarara, sannan suka nuna cewa abin da ɗan ya yi ai ba wani abu ba ne ba, saboda ba wai ciki ya yi mata ba, da ciki ya yi mata shine abin kunya. Ita kuma mahaifiyar yarinyar, abin da ya fi ɗaga mata hankali shine bidiyon 'yarta da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Sannan ta bayyana cewa 'yarta shekarar ta 16 kwata-kwata, kuma ta yi mata kyakkyawar tarbiyya wadda tana da tabbacin cewa in dai ba asiri aka yi wa 'yarta aka yi mata wannan abun ba, to an ba ta kayan maye ne sannan ake amfani da ita. Yayin da a gefe guda kuma waɗansu suke ganin anya ba bidiyo ya yi mata tsirara ba, sannan kuma yake yi mata barazanar duk lokacin da bata kawo kanta ba zai saki wannan bidiyon. Abin da waɗansu suke gani kenan, domin kuwa a duk lokacin da ta je kuma duk wanda ya kalli waɗannan bidiyo guda ɗaya har guda bakwai zai rinƙa ganin irin kalaman da yarinyar take yi kamar ba a cikin hayyacinta take ba, kuma ba a sarranta ake yin wannan jima'in da ita ba. Ku tsaya za mu saka muku cikakkiyar hirar da aka yi da mahaifiyarta da kuma abin da mahaifiyarta ta ce ta gani, abin da iyayen yaron nan suka rinƙa yi mata a lokacin da ta je gidansu. Sannan kuma yaron ba kunya babu tsoron Allah, a gaban iyayensa, a gaban mahaifiyarshi da mahaifiyarsa ya ɗauko bidiyon da ya saki na wannan yarinya ya kunna a gabansu. Mahaifinsa da ya gani kai tsaye ya ce ai wannan ba komai ba ne ba tunda ba ciki aka yi mata ba. Wannan abu dai ya fi komai ɗaga wa mahaifiyar yarinyar nan hankali. Sannan mahaifiyar ta kira ga al'umma don Allah da su mara mata baya, su shiga cikin wannan magana domin a ƙwato haƙƙin 'yarta. Yayin da a gefe guda kuma waɗansu suke ganin ai laifin 'yar ce, inda suke cewa babu abin da za su iya yi face addu'a. Shin ku bayyana mana ra'ayinku, me ya kamata a ce mahaifiyar yarinyar nan ta yi? Ta rabu da su ta bar su da Allah, ko kuma ta shigar da su ƙara wajen hukuma?